Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin da muke tattauna da fitattu. Kai, wannan shiri na hannun kai ƙwace ka. Akwai shirin bakin kai ƙwace ka na yan kallo kenan. Yan kallo, yan cika baki. Akwai na hannun kai ƙwace ka, yan damben kenan. Ko? To wannan ɗan damben na hannun kai ƙwace ka ne wanda muke tattauna da yan dambe. Kuma a cikin shirin na shirin da ne wato da ya gabata, na yi wa masu wato kallo bayanin cewa Gurmaɗa fa sun yi angaza, sun turo, sun ce Alasan fa baka isa ka shawo ba, in ka iya ruwa baka iya taɓo ba, in ka tsallake nan ba ka tsallake can ba. To wanda kuke gani a hannun dama na, Dogon Ɗan Gudda ake ce mishi, akwai sauran sunan, shi san sunan zai ƙara, shi zai ƙarasa gaya wani sunan, an ce waƙa baki mai ita ba daɗi. Shi ma fa Alasan ɗin nan dai ɗan na masa hannunka da Allah.
Gashi.
Kun ga wannan hannun Alasan, da haka zai mana ƙarin bayani. Fara gaida 'yan kallo tukuna.
To jama'a, ina gaida ƴan kallo.
Yawa, to cikakken sunanka da dambe da ake kiranka da shi.
Cikakken suna shine Dogon Ɗan Gudda Gwalcana.
Ƙara faɗi mu ji.
Dogon Ɗan Gudda Gwalcana.
Dogon Ɗan Gudda Gwalcana.
Gwalcana. Eh.
Shine sunan shi. Ku riƙe dan in ka tashi, Dogon Ɗan Gudda ya buge Alasan, ko Alasan ya buge Dogon Ɗan Gudda Gwalcana, cikin biyu.
Gwalcana, Eh.
Eh. Ko ana ce kuma an ce ana ce mai Faruku Kawoji.
Kawoji. Eh.
To na fi riƙe Faruku Kawoji din, amma Dogon Ɗan Gudda, ku jama'a ku riƙe sunan nan. Jama'a ku riƙe sunan da kyau. Sunan zai muku amfani in ma ku riƙa rubutawa Alasan ya suma da Dogon Ɗan Gudda, ko kuma Dogon Ɗan Gudda ya suma da Alasan a wannan Lahadin. Amma kafin sannan, ban san ko Dogon Ɗan Gudda ya san wanda yake magana akan shi ba. Ka san wanda muke magana akan shi?
Na san wanda yake magana akan shi.
Wanda muke kan wa muke magana?
Akan Alasar garkuwan Bagon nan sanda.
Masha Allah, ka san shi kenan.
Eh.
Ka taɓa dambe da shi?
Ban taɓa dambe da shi ba.
Ka taɓa ganin damben shi ido da ido, ko dai gani a waya?
Gaskiya sai dai na gani a waya.
Kuma ka ji zaka iya?
Kuma na ji na zan iya, sai dai abin da Allah ya yi.
Ba gurma ɗaya ya ce ya ji zai gani ba su taɓa, abin mamaki bai taɓa ganin damben shi ba a ido da ido.
Eh.
Sai dai gani ɓannan da yake a waya. Amma ka da labarin ɓannan da yawa Gurmaɗa?
Eh, gaskiya ina da labarin ɓannan da yawa Gurmaɗa.
Ka kalle su?
Na kalle su sosai.
Waɗanne ne suka fi jan hankalinka, wanda suka fi tada ma hankali, kake ganin cewa Dogo, kana ganin cewa ko dan wannan za ka yi dimmi yawa ga cewa ka share wa ɓangaren kun wato hawaye? Wani daga ciki ka riƙewa ɓannan?
Lalle babu alkawaji yaro na ne tun abokina ne tun muna, kuma yawa abokina kisa ya kai biyu ko?
Ya fi biyu.
To kaga hakan ni kuma zan gwada.
Kenan.
To.
To amma na kisan Bagon Alkawaji, ana ganin cewa ma Alasan haka ya ɗan sa imani da tausayi da lura a cikin wannan kisan. Akwai waɗanda suka fi haka muni da yawa a gurin ba kalli waɗannan ba, ko kuma Bagon Alkawajen da ya fi damun ka?
Eh, na kalli waɗanda ya kashe Gurma da yawa, waɗanda suka yi haka muni, amma duk da haka ba su tada min hankali ba. Kawai ita dambe kiwon Allah ne, muddin Allah ka ga mutum duk yadda yayi sai ka yi wasa da shi.
Na'am. Haka da kisan da yawa a Bagon Alkasala?
Eh.
Haka la?
Eh.
Hankalinka bai tashi a wannan ba?
Mm.
Me yasa?
Saboda ina ganin duk ɗan dambe kowa zai iya faɗo.
Haka don da yawa mai gidanku gaba ɗaya?
Na gani.
Wa nake magana kake ne?
Dogo Mai Takwasara ɗan Ginga.
Shi ka kalla?
Na kalla.
Hankalinka bai tashi ba?
Bai tashi.
Saboda me?
Saboda ni ma ina ganin watakila in Allah ya aza ni saman kanshi zan iya sumar da shi kamar haka.
Ran da aka ce an gazo ka, za ka zo ka tankari Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda.
Eh.
Dogo, me ya fara zuwa ranka tukunna?
Gaskiya abin da ya fara zuwa raina shine zan iya dambe da shi insha Allah.
Ba kalli kanka a matsayin waɗancan mutanen da ka gani a ƙasa ba?
Eh, ni gaskiya ƙaramin yaro ne a cikin su.
Eh, amma ko ba kalli kanka a matsayin wanda za a yi nasara kai shi ba?
Eh, gaskiya sai dai abin da Allah ya yi.
Da yiwu tun da ba kalli damben Bahagon 'yan sanda, garkuwar Bahagon 'yan sanda ba, Alasan ido da ido. Ƙila zaman ka da za ka yi a nan kafin nan da za ku buga wani damben shirin Lahadi.
Eh.
Ta yiwu ka ga wani tashin damben shi, hankalinka ya tashi, a neme ka a rasa. Haka za ta iya faruwa?
Insha Allah, ko da ma ya kama kashe mutane daga nan har zuwa Lahadi, insha Allah zan kokarta zan yi wasan nan ko da zai buge ni da izinin Allah.
Akwai wani abu da ke taɓa nan na 'yan dambe, in ji cewa igirtin na ji ƙarshen kana tafiya.
Eh, gaskiya wallahi ina ba wannan.
Babu.
Babu wani kasa a cikin zuciyata insha Allah.
Haka kake? To yanzu a kaddara kai nasara akan garkuwar Bahagon 'yan sanda, ya za ka ji?
Gaskiya zan gode ma Allah da kuma mutane da daban-daban da irin supporter.
Za ka ƙara ce ƙila sunanka zai ƙara ɗagawa.
A insha Allah kila sunan zai ƙara daga.
Kafin shi, Wani zai ce ɗan kallon arewa ya ce shi wannan waye ma shi, waye ci, waye kai bige, wa kai suna. Mu koma mu ɗan waiwayi wannan damben. Kila ai ka daɗe kana dambe.
Gaskiya, amma ban taɓa shigowa wannan Abuja ba ko abin ga.
Ko cikin gari sosai haka?
Eh.
Su waye ka ci a waɗanda kake ganin cewa waɗannan ƴan dambe da sun gagara ko da a yankin da kake ne, amma ka ci wannan ƴan damben, don haka ma ka sai da ƙwarin gwiwa cewa tunda ka wuce da waɗannan, yanzu sunan kasuwa haka fara shigowa manyan filayen dambe kamar irin suwaye suwaye?
Gaskiya waɗanda na buge a cikin garinmu ƙauyawa ne, ba su saba da fitowa dambe nan a san su ba. Kaga watakila ma ko na faɗi sunayen su ba san su. Amma insha Allah ni dai a rayuwata na dage cewa zan yi wannan wasa. Insha Allah.
A nan da ka zo yanzu akwai wasu kafin nan. Ka san akwai abin da ke cewa in ka zo ka leƙa aka tuɓe, za ga wasu masu ɗan rawar kai wanda za ka ɗan fara kakkaɓe su kafin ka je ga asalin Mai gidan.
mai gidan.
Akwai wanda ka fara hangowa kuma ka fara shirin taka dambe da shi?
To ai jiya waɗanda da na yi wasa da su ai duka yaran shi.
Sun buge ka?
Eh, jiya na buge ɗaya daga cikin su kuma na yi dambe da ɗaya daga cikin su ba kisa.
Ba kisa.
Eh, insha Allah yau ma kuma za mu ƙara dambe. Auta auta.
Masu kallo, wannan na nuna cewa ku ci gaba da bibiyar wannan damben na wato Dogo Faruku na Kawoji.
Kawoji.
Mu fara ganin tun yanzu mu fara wato ƙididdiga cewa zai yi ko ba zai yi ba, zai iya ko ba zai iya ba. Sannan yanzu burinka, me burinka, wa kake so ka zama kamar shi a duniyar dambe?
Gaskiya ina so Allah ya sa zan ɗaukaka kamar irin Garkuwan Cindo saboda shi nake koyi.
Kake da garkuwar kake koyi?
Eh.
Don haka ne akwai ɗan Aliyu na gidan nan da kawo wannan magana. Wasu kallo kun san sannan a hankali muke tafiya sannu sannu. Ɗan Aliyu na nan Maraban Nyanya, kuma awon ƙarfi Faruku ya zo yi da nuna sa'a. In ɗan Aliyu na nan me hakan ke nufi? Ka gane abin da ke nufi amma?
Eh.
Ka gane abin da ke nufi?
Eh.
Ko gaban ka faɗi na cewa son ɗan Aliyu?
A'a, ina ba gaba na bai faɗi.
Ka taɓa ganin ɗan Aliyu?
Ban taɓa, ina ganin damben shi amma a bidiyo.
A waya, baka taɓa ganin fili ba?
Ban taɓa ba.
Ɗan Aliyu da yamman nan yau ga Dogo nan, ko yau ko gobe, yau kuke so ko gobe?
Ni ko yau ya zo ma ba matsala.
A fara bashi training. Ya auna auren mu ƙara cewa za a yi mun dinga hira da shi kenan ba har da za a yi wasan. In an bige kamar na dawo na ji dalili.
Ba matsala.
In ka bige na zo na ji dalili.
Sai yayi.
Abin da yasa na kawo maka da kace mai Garkuwar Cindo mai gidanka ne.
Ƙwarai.
Sai na ga a tarihin da babu wanda ya bugi Garkuwar Cindo ya mai mummunan kisa ta irin kamar ɗan Aliyu.
Eh.
Shi ma wannan na nufin cewa layi na kan shi ma ya saurara kenan ana zuwa kan shi?
Ba matsala ma.
A'a, ba wai ba matsala ba ne, ka gaya mashi inda gaske ne akwai.
Eh, shi ma layi na kan shi mana, in zai yi wasa ni ma zan yi wasa. Ni a yanzu nan tasowar da na yi kawai dai Allah dai ya taimaka ni ke cewa, amma babu babba babu yaro, duk wanda ya kama ni zan yi.
Da zafin shi ya fito a jamawa ku kama jikinku. Dogo ya ce shi fa babu babba babu yaro. Bayan ganin za mu ba mu leƙa kudu ba, ina ga a ta gaba za mu taɓa kudu mu ji a kudawa wa yake nema ni da koko bai ma da matsalar kudu ko ba kudawa ba wani.
Ni gaskiya kudu ba matsala, ban da matsala da kudu.
Ba su dame ka ba tukunna?
Eh, saboda ba su wa manyan walaganci.
Amma jamawa ne ɓata ƙasa.
Eh, Jama'a gaskiya eh, hama Alasa Garkuwan Bago nan sanda ya dami mutane da yawa.
Ya dame mutane.
Eh, gaskiya.
Alasan ka damu mutane in ji Dogo, kuma shi ya zo ne yanzu in ma dai ko kai ko shi. Za mu kawo muku yanzu da Alasan nan gaba kaɗan mu ji shirin da ya rutse ko zai yi, saboda na ga Dogo da confidence ɗin shi, wato da ƙwarin gwiwar shi ya zo. Don haka wani kira za ka yi ga magoya bayan ka na Gurmaɗa, musamman wanda da aka buga a ranar Lahadi, wani kira za ka yi gare su?
Lallai ina kiran masoyana gaba ɗaya dai kowa ya sa ido ya kallo ya ga yadda Allah zai hukunta.
Kana buƙatar addu'a ko kuma a baka ka san yadda za ka yi?
A ina buƙatar addu'an kowa da kowa har da ma iyayena. Ina buƙatar addu'an kowa da kowa saboda Allah ya azama a bisa wannan yaƙi da za a yi.
Masu kallo, a madadin shi suna Abubakar Adam Funtuwa, I following, I subscribing, I sharing, I commenting a cikin AA Funtuwa TV. Na ga duniyar da mana tare da ni, duniyar Dambe TV shi ma a mashi subscribing, a mai following. Kamar yadda kuka sani dai babu jira, za mu ci gaba da kawo muku bisalam. To muna godiya.